Bani uwa wallahi, kada bani uba wallahi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Gatan Maraya da Marasa Galihu daga Guarantee Radio, hasken al'umma, mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 94.7 zangon FM.
Babu idara duba wani yayin gida yayi mota.
Kamar kowane mako, Ubangiji Allah ya da mu cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen namu, kuma muna tare da babbar bakon mu Hajiya Aisha Aminu Ahali, wanda dama muka nemi alfarma cewa ta dawo a wannan mako in Allah ya yarda don mu dora daga inda muka tsaya. An sha hidindimin sallah, an sha harkokin marayu, an sha harkokin marasa galihu. Ba abin da za mu cewa masu saurare sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, masu ƙoƙarin taimakawa da waɗanda ma ba su fara saka niyyar ɗan bar taimakawar ba, Ubangiji Allah ya ba su iko, Allah ya sa musu wannan niyyar, domin taimakawa marayu da marasa galihu ibada ce ba ra'ayi ba ne. To Malama Aisha, aiwa mai saurare sallama.
To Hajiya da masu sauraro, salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu rahmatullah. To ga ki, Ubangiji ya baki ikon dawo Hajiya Aisha kamar yadda muka nemi alfarma. Allah ya dawo da ke. Yaya hidindimun harkokin ƙungiya da fama da al'umma?
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
Ƙungiyar taki mai suna Hasken Al'umma Foundation. Eh, gidauniya Hasken Al'umma kenan. Kuma gashi kin zo kin tarar da Guarantee Radio Hasken Al'umma.
Gaskiya kam an zama tagwaye.
Haske da haske kenan.
To alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa ya kuma ƙara ɗora mu akan tafarki madaidaici, arzikin Annabi da Alkur'ani. To a yau za mu ɗora ne akan maganar tallafawa karatun marayu da marasa galihu, abubuwan da al'ummar musulmi suke yi ta yanda za a ja hankalinsu akan yanda za su ƙara himma wajen taimakawa ilimin waɗannan bayin Allah, saboda rashin iyaye da suka yi, kada a bar yanayin karatun nasu ya tafi haka. Me ƙungiyarki take yi a ɓangaren taimakawa marayu da marasa galihu a wajen ɗaukar ɗawainiyar karatunsu da kuma irin shawarwarin da ya kamata ki bayar?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah mai kowa mai komai. Wannan ƙungiya ta Hasken Al'umma Foundation, wadda ba tawa bace ni kaɗai.
Eh, amma
na kasance dai uwa ko in ce makirkiriyarta.
To ai ƙungiya ba za ka tafi kai kaɗai ba dama, amma kuma kowa da akwai irin dagewarsa da jajircewarsa da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a rinka laƙaba masa ƙungiyar. Tunda Hasken Al'umma ma kawai ake ce miki.
To ita wannan ƙungiya tana iya ƙoƙarinta wajen yaya za ta tallafa wa yara wajen makaranta. A wannan abin da ya shafi ilimi, saboda wata gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Dan dukkan yaron da ya tashi ba ilimi to akwai matsala.
Ba karama
haka wannan ƙungiya tana iya ƙoƙarinta wajen bincika marayun da suka kamata ta saka su a makaranta, ta ɗauki nauyin karatunsu, uniform ɗinsu, littattafansu. Sannan kuma ta bi ma bin diddigin shin suna zuwa makarantar, kuma in sun je makarantar ya yake kasancewa. Don dukkan makarantun da muka kai yara, mukan saka littafi a makarantar don ran da yaro ya zo a yi mana tikin. Idan bai zo ba ma a rubuta ranakun da bai zo ba. Wani lokacin muna samun sati 2 ko sati 3 ko ƙarshen wata sai mu je mu karɓi littafin mu duba yaron sau nawa ne bai zo ba.
Dan dai a bibiye shi.
Yawwa, sai kuma mu koma gurin ita mariƙiyarsa, uwa ce take riƙonsa, sai mu bi ta mu hana shi zuwa, wani dalili ne. Idan dalilin ba wani mai ƙarfi ba ne, to gaskiya muna iya kan ƙoƙarin wajen tsawatarwa.
Wajibi.
Kuma kamar yadda kika tambaye ni shawarar da ya kamata a bayar wajen tallafawa marayu akan karatu, wannan abu ne mai muhimmanci, saboda da yawa suna ganin cewa ai sai na tara kuɗi ko kuma sai Alhaji wani ne zai taimaka wa maraya. Ke ma Hajiya da ke a gida kike yar sana'ar dan kafuka zan kike kullawa ko kina wake da shinkafa da sauransu, yan sana'o'in gida.
Sana'o'in mata dai da muka saba yi a cikin
gida. Za ki iya tallafawa. Tunda taimakon kashi-kashi ne. Akwai abin da ya shafi misali a ɓangaren karatu. Idan baki da maraya a kusa da ke yanzu, kamar Guarantee Rediyo akwai Gatan Maraya, suna da marayu. Kamar mu Hasken Al'umma muna da marayu. To a ciki zaki duba akwai ƙungiyoyi da yawa ma ba na nan ba, wanda kika ga mafi kusa da ke, ko ki tuntuɓi misali garantin yaran su nawa. Misali Hajiya kina da yara 30 ko 50, to wata a ciki ta ce na ɗauki nauyin maraya ɗaya. Abin kuɗin makarantarsa misali kullum za a bashi kuɗin break ake cewa naira 20 20.
Karin kumallo.
Yawwa. To naira 20 ne za a bashi ya tafi makaranta. Wani akan wannan 20 ɗin da ba a bashi sai ta zama tafalilin kin karatunsa.
Sosai ma.
Saboda duk sauran abokansa ya gansu masu iyaye ne suna zuwa makaranta da kuɗin makaranta, shi wannan rashin kuɗin makaranta sai ya fara guje-guje. To ki ce kin ɗauki nauyin wannan naira 20 ɗin, in kika haɗa ta a wata, ina ga Hajiya 600 ko?
Ba mamaki, haka ne.
Duk wata ki ce na ɗauki maraya ɗaya zan riƙa ba da kuɗin da zai tafi makaranta.
Kuɗinsa na tara.
Kuɗin tara yau.
Kuɗin tara suke cewa.
Wata kuma a ciki in kina da hali ki ce uniform ne, tunda akalla da uniform yakan yi shekara kafin ya mutu.
Kwarai da gaske, rigar da ake sa da wando da ake zuwa makaranta.
Kayan makaranta.
In mace ce kuma yar doguwar riga ce da hijabi.
Yawwa, ki ce to na ɗauki nauyin kayan makarantar ta, ya ki ɗinka kayan makaranta na ɗan shekara 10 ne, 12 ne, ya danganta da halin ki. A duba a shirin gatan maraya, wani maraya ne gashi a bashi. Duk shekara idan za a yi canjan ajin ki ɗauki nauyin cewa ke wannan kayan makarantar zaki ɗanka.
Wajibi.
Wata kuma ta ga littattafai ne da ita, ta ce a nemo mata maraya ɗaya a lissafa mata kuɗin littattafansa. Nawa ne littattafan? Ba sa fice naira 50 50.
Haka suke.
To guda nawa ake buƙata?
ya zama Zamani ne, ai da goma goma ne ma littattafan yaran makaranta.
Guda nawa ake buƙata? Ki kawo ki ce a siya wa maraya littafi da biro, dan abin da zai yi rubutu.
ko dan Fensiri.
Ko pencil. Wani kuma ya bincika ya ce a'a, kuɗin makarantar da ake biya masa a makaranta na ɗauki nauyin duk tam ni ne zan kawo, nawa ne kuɗin makarantar zan baya. An haɗa an tallafa masa zangon karatu.
Zangon karatu.
To yanzu idan aka yi wannan, aka samu mutum uku za su iya haɗa akan maraya ɗaya. Mutum uku akan maraya. To amma fa gwargwadon halinka. Kada kana da halin da aka ɗauki tugungudan marayan, kuɗin makarantar, kuɗin kayan, kuɗin zangon karatun, Kuɗin taran.
Kuɗin taran.
Duk in kana da hali zaka iya haɗa. Idan wani idan aka lissafa shi, wallahi bai fi kuɗin cefanansa ba.
Ya za a yi ma ya bai ma kai kuɗin cefanansa ba.
To wani zai iya wannan. To idan Allah ya taimake shi yayi, in ka tallafa wa mutum ya san yake ya sami ilimi, baka san irin falalar da zaka samu wa.
Sai Allah.
Kuma shi ma zai taso a ransa da cewa shi akwai wasu iyayen da suke jin tausayinsa bayan iyayen da suka haife shi.
Wajibi.
Shi ma idan Allah ya bashi wata dama, to zai iya tallafawa na ƙasa da shi.
Ai an sa mai laushi ne a zuciya.
Wannan abin da aka rasa shi ya sa yaranmu da muke tasowa da su suke tasowa da zafafaffiyar zuciya da ƙyashi da baƙin ciki Da ciwon rai.
da ciwon rai.
Kowa idan ya samu wani gurbin da zai iya tallafawa sai ya daƙile.
Wajibi.
Kawai kan sai sani da babakiri, saboda wani zai yi bayanin cewa ni san da na taso ni ma ba wanda ya taimake ni, haka ba zan taimaka ba.
Ba wanda ya tallafa min Akan me ni ma za a zo ana cewa in tallafa.
To kin ga, kuma sannan mutane a daina tunanin cewa sai fa ina da kuɗi zan iya tallafa. Yanzu dai ga lissafin gaba ɗaya, lissafin da muka yi Bai kai ya kawo ba.
Bai kai ya kawo ba.
A zangon karatun gaba ɗaya an haɗa ina ga bai fi 5,000 ba.
Ba zai fi ba wallahi. Ba zai fi ba.
A wata 4 ko a dashi ne zaki iya yi. Tunda wannan wata hannun jari ne da zaki siya na lahira, wanda ribarsa ba za ta ƙare ba.
Baya ƙarewa. Babu adadi.
Ribarsa ba za ta ƙare ba. Wannan adashin da zaki na duniya ki, to wannan adashi ne zaki sa na lahira wanda kike adashin ki a wurin Ubangiji, babu kira ba abin da zai ci gawayi.
Sosai ma kuwa. Bai kai ma adadin abin da kike kashewa a katin waya ba. Ko?
To Da haka bai kai ba. Dan wata a kullum tana datan nan da To kin gani?
A rana ɗaya ma sai a kashe 5,000 ɗin wata ran in ta kama.
To dan haka za a iya mata na gida. Duk da mata Yawwa, ku ne kun san ciwon yaya yaya suke.
Ku ne iyayen. Ku ne Gaskiya ne.
Don haka wata idan ta sa mijinta wallahi zai yi.
Wajibi.
Wata kokarinta ne da bata da shi, shi yasa mijinta bai zama mai tausayi ba.
Bai ma san me ake yi ba.
Wata a makotanta ma idan ta hanga akwai wanda ya kamata a tallafawa, amma mijin ya fita da safe ya da daddare bai san ya ake ciki ba. Ta yi ba ta yi ba bai sani ba.
Sosai ma kuwa. Wajibi.
Dan da yawa su maza tallafin ma suke so na irin wannan ya kamata kai wani a yan uwansa ne ma, wani a yan uwanki ne.
Ƙwarai da gaske. Wasu a makwabta ne.
Yawwa, to ki gaya masa, ki tunasar da shi ya kamata a riƙa tallafawa, kuma tallafawa nan ba kanki kadai za ta tsaya ba, ba kan shi wanda aka tallafawa kadai za ta dawo miki, ta da mai gidan, ta da yaran ki ma.
Kwarai da gaske, har kabarin su sai ta bi su wallahi.
Dan haka yana da matukar mahimmanci tallafawa a duba ba wani kuma a ciki zai iya ɗauka ya ce ni zan jajirce wajen ganin lalle yaran nan suna zuwa makaranta, ko kuma in sun dawo me aka koya musu, ina da karatu a cikin unguwa amma bani da kuɗin da zan iya tallafawa in bayar.
Sosai.
To da haka ina da karatu ga marayu da marasa gata, zan sa musu lokaci kuma a idan zatin Allah.
Wajibi. Tsarkake niyya.
Yawwa, kada kuma a yi dan akwai waɗanda na samu labari subhanallahi sun yi kuma sai hanyar ta zama gurɓata yaran.
To Allah ya shirya.
To da haka a yi dan zatin Allah, a zauna Da kyakkyawar manufa, dan shi Allah abin da yake kallo zuciyarka.
Da kyakkyawar manufa. Wajibi.
To sai ka koyar da su ya ya kamata su yi. Da haka yana da matukar mahimmanci wannan rashin taimakon da muka samu, Hajiya, shine babban matsalar da take haifar mana da matsaloli a duniya.
Wannan haka yake.
Duk an rasa, ana ta kama kama ne, an rasa ganowa ko ina taɓarɓarewar tarbiyya ta yi yawa, ba mai tsawatarwa. To kowa ya ɗauka jifa fa in ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa.
To kuma wannan ba ɗabi'a ba ce.
Ɗana da na haifa shine ɗana, wani ɗan makwabcina ko ɗan ɗan uwana da ya haifa ko wani ba ɗana bane.
Da muke tare da shi.
Da haka ni ba na taimaka masa da ko Farcen susa, don me idan na gan shi yayi abu zan mar magana? Shi kansa ba zai iya ba, saboda me? Ya san bai taimake shi ba, akan me
Ba shi da wani ƙarfi a kansa.
To shine duk abin da ya haifar mana, kuma saka marai zuciyar talauci ne da aka yi, don wallahi babu bata kai yadda za a ki yi ba.
Wallahi kuwa, wallahi kuwa.
Dan iyaye magabata ba haka suka yi rayuwarsu ba.
Ina dama da za a ɗau tafarkin magabatan, Malama Aisha, ai da an sha daɗi.
Mutum ɗaya, idan aka ce akwai magidanci wanda ya mutu, makwabci ne, babu abin da ya haɗa, sai ki ga duk nauyin gidansa ya ɗauke shi yake yin cefane.
Sai dai in shi ma mutuwa ya kuma kafin ya mutu ma sai ya bar wasiya a ci gaba.
A ci gaba. In sallah ce ta zo, shi zai hada da 'ya'yansa yi masa kayan sallah, ba za a gane cewa wannan Wannan mahaifinsa ya rasu.
mahaifinsa ya rasu.
Idan wani abu ne ya taso na harkar karatu, duk shi zai yi.
Sosai.
Ita kanta uwan marayun za a dinga bin diddiginta ana yi, don haka za ta kasance a nutse.
Ƙwarai, ba ta da cikin firgici.
Amma yanzu an mutu Bakin da aka yi 40, to ta gama zaman gida, ta fito neman fafutukar abin da su ci ita da yaran.
To in ba haka ba ai sai yunwa ta kassara su. Kuma abin da nake so a masu saurare masu ƙara fahimta, Malama Aisha, ita gudunmu wannan fa ba wai sai da yawa ba. Kin ga kafa da kafa muka samu wata baiwa Allah ta zo da kaya cikin buhu, ta wanke su, ta goge su, ta sa musu turare. Ta zo ta nemi Gatan Maraya, ina mai gabatar da Gatan Maraya? Aka ce ba ta nan, ta gama aiki ta tafi. Abokanan aiki suka karɓe ta, ta ji daɗin abin da suka yi mata, ta ce to gashi nan kawowa ta yi a rabawa marayu na Gatan Maraya. Ta ji daɗin abin da suka yi, ta kira ni, ina gida ta kira ni take gaya min abin da ya faru.
Masha Allah.
Wannan ba abin alfahari ba ne?
Alfahari.
Akwai da kuma ta taso kafa da kafa ta zo Guarantee Radio ta ka naira 500.
Ta ce a ba marayu.
Ta ce a tallafa wa marayu 500.
Ƙarfin zuciya.
Wa ya san albarkar da Allah zai sa mata, canjin me za ta samu a dangane da wannan 500 ɗin? Ita kuma waccan da ta kawo tsofaffin kayan nan wankaku gyararru, turame nawa Allah zai ninka mata duniya da lahira. Sai Rabbul Izzati.
Kuma waɗanda ta bawa za su ɗauka sababbin Saboda su ba su da kamar sa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Haka Gamba Alkali, tun da muka fara gabatar da shirin nan yake kawo gudunmawa cikin shirin nan, bai fasa ba. Shine manajan a ɓangaren kasuwanci na nan gidan, Alhaji Gamba Alkali. Bargon da mahaifiyarsa take bacci, ta sa aka wanke, aka saka masa turare, aka gyara, hajiya, da kaya cikin leda niki niki, ce gashi in ji mahaifiyarsa. Ta ce a kawo Gatan Maraya saboda tana jin ire-iren abubuwan da ake irin wannan zukatan. Amin. Irin wannan zuciyar muke so, Hajiya Aisha.
Gaskiya mutane su sa
Ba wai dole sai ka ɗauko sabo ba. Waɗanda ka cire kake ganin kai ka gama amfani da su a lokacin, wani kuma shi a lokacin sabon sa ne gane ke daga kanti aka kawo
mai. Kuma wallahi Hajiya, wannan magana da kika yi ya tana min akwai gidan marayun da a nan a Kano, a unguwar Ɗorayi, aka gaya min cewa ba su da shimfiɗar da za su kwanta.
Ke gidan manzon Allah.
Guntuwar tabarma ce.
Shimfiɗar kwanciya.
Wa'annan ƴan guntuwar tabarma su 'ya'yanta guda biyu, ita ko sai dai ta sa haɓar zaninta ta kwanta dan dagarya a lokacin sanyi. To idan aka yi katari aka sami irin wa'annan aka kuma akwai irin ta bila adadin.
A ba su
Kuma gidan da suke koyo da nata duk masu hali.
Inna lillahi wa inna Sai Allah.
To jama'a, me zamu ci?
Ya kamata jama'a a hankalta da abin da ka tara, Malama Aisha, ba za ka lahira da shi ba. Wanda ka bayar ɗin nan ka saka wasu farin ciki a zuciya da shi ne zai amfane ka gobe alkiyama.
Wannan Da ake na tara dukiya, babu wani wanda zai mutu a kai shi da ku farcen su.
shine guzurinka. Wallahi da falle ake kai mutum.
Da farin yadin nan dai shine ake
ɗauka. Shine ƙwaya ɗaya nan za a ɗauka a naɗa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa.
Kuma baka da yaƙinin cewa za ka mutu 'ya'yanka abin da ka bari su ci moriyarsa ta hanyar halaliya.
Ba kama da tabbas na cewa eh za ma ka rayu kai ma da 'ya'yan naka har kiyama ta tashi.
To ka gani?
Dole kam ko su mutu su baka ko ka mutu ka basu. Wajibi ne wannan.
Ai shi maraici wani rajista ce da kowa sai ya yi ta.
Subhanallah.
Ko ka yi ko a yi maka.
To Ubangiji Allah ya sa ya ba mu ikon gane waɗannan abubuwa da ake faɗa. Bari mu baki ki mai da numfashi a daidai wannan gaba. Malama Aisha, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin shirin Gatan Maraya da Marasa Galihu daga Guarantee Radio Hasken Al'umma. Malama Aisha Aminu Ahali daga a gidauniyar Hasken Al'umma ta kuma zo Guarantee Radio Hasken Al'umma.
Sannan wani da shi da to duka Allah ya. Wani yana da riga 10, ya gama sun kai 10. Wani yana da riga 10, yana da riga 10, yana da wando 10, sannan wani bai da silifa, to duka Allah na daunan su. Wani yana da ɗaki nasa, Ya yi gado da katifa, ga mataran za canza a'a har da kujeru nasa haɗa kafin a ɗaki, sannan wani ba shi da telefon, to duka Allah na dauna su.
To alhamdulillah, Malama Aisha, kina kan gabar bayani muka tafi hutun rabin lokaci. A daidai wannan gaba ya kamata a ce a masu kuɗi da suke kallon 'ya'yan marayu, ko kuma in ce marayun su kansu suke yawo a tsakankanin gidaje, za ki ji ana faɗa musu miyagun kalmomi na cewa sun yi ba daidai ba, su suke kaza, su suke kaza, alhalin kuma kana kallon su ba abin da kake musu domin ka tallafa wa rayuwarsu. Suna kallo kake ɗaukar 'ya'yanka a mota, suna cin cinyar kaza, suna shan askirim, suna cin duk wani abu na daɗi, an musu kyali, an sa musu turare, takalmin kafarsu ma in ka ji kuɗinsa sai ka kwanta ka yi baccin dole saboda ciwon rai. Amma kana kallon waɗannan 'ya'ya sai dai ka bi su da miyagun kalamai. Hajiya Aisha, me ya kamata a jawa masu irin wannan hannu da shuni ko masu wadata a tsakankanin al'umma suna kallon 'ya'yan talakawa sun zama waɗansu iri, 'ya'yan marayu sun halittarsu ma ta canja, amma kuma ba su da ɗabi'ar tallafa musu? Kin gani, ya kamata a ja hankali.
Kuma babbar matsalar ba wai kan yaran take tsayawa ba. Kamar yadda kika yi bayani, suna kallon yara ana kai su makaranta a mota, ga cinyar kaza, yaro bulbul, to babu abin da yake shiga sai hassada da bakin ciki Kai kana zaune da ciwon rai, ba babanka ya rasu.
da ciwon rai.
Wani yaron ma sai ya riƙa ji a ransa kamar makocin nan ne mai hali ma fa, anya ba ma shi ya hanyar babana ba, saboda takaici.
Ciwon rai ba yi da shi ba.
Ya rasu, kai baka tallafa masa ba, yaranka sun tafi makaranta, shi yana yawo a kwararo a titi. To farkon abin da yake, ya zai yi shi ma ya zama mai kuɗi irin ka, ko kuma ya zai yaron ka ya zama irin nasa, ya zama irin sa.
Sosai ma kuwa.
Dan haka babbar matsala da take faruwa na taɓarɓarewar tarbiyya, wallahi Anta Amina, duk yana da asali da rashin tallafawa junanmu da muke, da rashin taimakekeniya.
Sosai ma kuwa.
Saboda kai naka kuna da hali, kuna da duk hanyar da zai bi wancan wanda ba shi da shi. Dama mutum da ya zauna ba shi da shi, talauci wani abu ne mai tashin hankali.
Ba karamar masifa ba ce.
Ga maraici, ga babu yaro, kuma ba a ja shi a jiki ba, yunwa kuma ba ta da magani.
Ga yunwa.
Ta in ya zauna sake-sake zai ta yi na shari. To daga wannan sake-saken sai ya fara sako ya zai iya illata ka. Amma fa idan ka taimake shi, ka taimaki kanka.
Wajibi.
Kuma wata rana baka da yaƙinin kai zaka rayu da naka 'ya'yan har su girma. Idan takamar ka na hana su fita, su suna gida, turan da babu ranka fita za su yi su haɗu da wa'annan lalatattun da kake kallon su lalatattu, ko waɗanda da ba su da galihun su suke wa kansu fafutuka. Kuma duk tarbiyyar da kai da duk gatan da ka ba su ya dawo a banza, su ma sun dawo irin su.
Kuma kin ga da kaman ka taimaka ka kai su makarantar tare lokacin da babu kai, Allah ya mai da su wani abu, waɗannan marayu sai su tallafa waɗannan 'ya'yan naka, a haɗe a rufe asiri, za su tuna da abin da mahaifinsu ya yi maku.
Kwarai da gaske.
Ko ba ta faruwa?
Tana faruwa, Hajiya. Ba katse ki ne ba, ko wani haka haka irin yaran nan ne da suke shaye-shaye a suka tsokane shi, sai ya ɗauki dutse yana jifin su, yana zagin su, yana waye.
irin
Sai wani yaro nan kanina sai ya tsokane shi, sai ya ce, kai ba zan zage ka ba saboda ubanka kullum ya shige cewa yake Allah ya shirye mu.
A kice da sauran hankalin ma, tunda har ya gane.
To kin gani?
Yana ma da sauran hankali.
Wannan abu dan shaye-shaye ne sosai, yana tuburan ɗin sai, amma wallahi Hajiya, abin da ya faɗa ma yaron kenan.
Kin gani?
Duk abin da Bai manta ba.
bai manta da alheri ba. To balantana mai cikakken hankali.
To kin gani?
Mai rangwamen hankali ma ga abin da ya gane.
Sai ya ce shi ba zai zagi yaron nan ba. To don haka aibata su kansu irin waɗannan yaran ba shi da amfani.
Su ma ɗan adam ne.
Ɗan adam ne.
Su ma ɗan adam ne.
Akwai da yawa yaran da ƙarin taɓarɓarewarsa saboda mutanen da suke kewaye da su ne. Kullum suna bin su da shari. Kaga mutum ya lalace, ba ka da tallafin cin sa ko ba ka da tallafawa babarsa, ita ke fafutuka.
safe ba na rana,
Kullum kayi hanya an zo an kama shi an kai shi an kulle. Babarsa ta yi fafutuka ta fito da shi. To ka gayan ba zai haɗa bakin yadda zai iya cutar da kai.
Kuma da za a saka shi a tafarkin karatu, ko a saka shi a tafarkin sana'a, ko a rinka jansa a jika ana mai da shi ci ma mutum ne, ana ba shi shawarwari, ana ɗora masa maganganu, ana koya mai addu'o'i, ana masa addu'a, wallahi sai ya dawo daidai da yanda sauran mutane suke, tunda ba a haka aka haife shi ba.
Albishirinki, Hajiya. Hajiya, albishirinki, Hasken Al'umma Foundation a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu.
Na'am.
Wallahi muna da yara waɗanda suka yi shaye-shaye tuburan sun kai mutum 35, waɗanda a yanzu idan aka gaya miki ba lallai shiga ne ba, sai dai wanda ta bayyana ta riga ta yi musu lahani a yanayin Yawwa.
Kun yi rehabilitating ɗinsu.
Akwai yaran da muka zauna da su, muka tattauna da su, yaron ya tashi ya ce bai taɓa jin a ransa ashe akwai wanda ya damu da rayuwarsa ba.
Allahu akbar.
Amma yau ya yi alkawari, tun da har za a samu wasu su zo su musu nasiha. Ya yi alkawarin zai daina shaye-shaye, na gaya masa hanyar da zai biya daina. Ya daɗe yana so ya daina, shi
bai san yaya zai ba. Kwarai da gaske akwai irin wa'annan illolin.
Kuma shi ma Wannan tafarkin maraicin ne ya jefa shi.
Tabbas, tabbas, hakika akwai.
Akwai yaran da na samu ya tabbatar cewa shi abin da ya sa ya ƙi daina shaye-shaye saboda wani maƙocinsu ne mai hali.
Allah sarki.
Saboda idan yana shaye-shayen, sai suna shaye-shayen, sai je ga 'yan sanda su zo su kama shi, naira 1 baya taimaka musu da shi.
Inna lillahi wa inna
To sai suka ce ai su ba ma za su daina ba, so suke sai sun yi hanyar da duka iyalan gidansa sun yi, in suka zo katangarsa suna buƙe-buƙe nan, hayaƙin nan yana shiga, to ai su ma yana illata su.
Subhanallah.
To amma tunda an zo har akwai mutanen da suke tunanin za su ba su shawara, su gaya musu illolin wannan abin a addinance, su gaya musu illolinsa a lafiya, su gaya musu, to wallahi suna so su daina, amma ga dalilin su.
Subhanallah.
Wannan makwabcin da zuwa yake ya zauna da su, ya musu nasiha, ya ba su shawara, ya gaya musu, hajiya, wannan magana za ta faru?
Ya ma za a yi ta faru? Ba za ma su zo ƙofar gidan su zauna ba.
Babban abin da yake damun al'ummar mu, sakin hannu da aka yi da kuma munafunci. Ba a iya tsayawa kai tsaye an ga wane yana abin da ba daidai ba a yi mai nasiha.
Sai dai a kewaye
Sai dai a kewaye, a je a tattauna shi, a ce dan gidan wane ai ya lalace, ki yi ƙoƙari ka raba ɗanka da shi, kar ya koya masa.
Ba za a na kowa ne.
Tom.
Wallahi ɗa na kowa ne inda hankali.
Ba za a yi ƙoƙari ba bayan mutane ba sa aiki da hadisin da ya magana, idan ka ga barna, in kana da halin da za ka iya kau da ita, da hannunka ka kau da ita.
Wajibi. Kwarai.
Idan ba za ka iya ba, aka ce ka kita a zuciyarka. Amma ba a ce ai ka aikata ba, shine mafi rauni.
Kwarai da gaske, shine mafi raunin imani.
Amma sai dai a tare a je a zauna a majalisa, a yi taro a kansu nan, ko kwamitin da ake na unguwa, yawancin 'yan shaye-shayen za su ce kwamitin da ake gulmace a yaƙe su, ba wai a gyara su yadda za su daidaita.
Ai 'yan sa ido ma suke ce masu wayannan 'yan sa ido ne, haka zaki ji suna faɗa.
To hajiya, in an yi kwamitin an tattauna, to a kira su a zauna da su.
Wajibi.
A zauna da su, a tattauna da su.
A kuma neman musu abin da za su yi.
Bai kamata ba. Yawwa, a zauna da su, bai kamata ba. Allah ya saka wa mutane da alheri da yanzu malamai suna faɗa suna yi. Akwai wanda ba shi da gurin da zai iya sa yaro ya zauna a kasuwa a gurinsa, amma ya alkawarin zai dinga bada naira 200.
Kwarai da gaske.
Shi kuma wannan yana da gurin kasuwar, ya ce yaron ya riƙa zuwa ƙofar kantin sai ya zauna saboda a raba shi da shaye-shaye nan, ya aike su ya siyo masa abinci, ya in lokacin tashi ya ɗauki 200 nan da wancan bawan Allah ya bayar.
Kwarai da gaske.
To yanzu idan da al'umma za su irin haka, wani yana da rumfa amma ba zai iya, ba shi da kuɗin da zai ɗauki yaro, wani kuma yana da kuɗin da zai iya sallama.
Tabbas.
Idan sallah ta sai kuma a yi kuɗi kuɗi a haɗa yar 5,000 ce, ko a ce to gashi A lissafin kanti kai ma an baka wani abu, zai ji daɗi, an raba shi da zaman layi.
Kwarai da gaske. Sannan kuma idan ka tashi yin kayan sallan nan, haɗa na 'ya'yanka, haɗa da shi.
To kin gani?
Zai ji daɗi.
Zai ji daɗi.
Ka mai da shi, shi ma ɗanka ne.
Ka mai da shi, shi ma ɗanka.
Yawwa, sai mai sabulun wanka, sai mai sabulun wanki.
Kuma
Duk abin da za ka yi ka kai gidanku, sashi shi ma a ciki.
Wai sai ka ji mutane suna cewa ai ba mu san halin da mutu ko kwafa kwamiti. Wannan ya biyo muku me a layi, su waye ba su da shi, su waye suke da shi, waye ke da buƙatar taimako.
Hajiya Aisha, dole anan ma za mu saka miki gatari, ko in ce mu ja labulan shirin a daidai wannan lokacin. Dan bayan da za mu yi lokacin, kin san shine abokin aiki.
Shine abokin aiki kam.
Dole ne ya ƙara dakatar da mu. Sai dai da izinin Allah, idan abubuwa suka ƙare miki sauƙi, suka saisaita, da izinin Allah sai mu ƙara neman tallafin ki, ki shigo cikin wannan shiri na Gatan Maraya da Marasa Galihu don mu ci gaba da faɗakar da al'umma kamar yadda ya kamata, tunda shine dai jihadin da za mu iya, tunda abubuwan jakar sai a hankali. Sai a yi wa masu saurare sallama.
To masu saurare, Allah ya sada mu da alherinsa.
Amin, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin, muna godiya.
Abin da kuma muka yi kuskure, to Allah ya fi mana.
Amin ya rabe, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma ba ma gajiya wajen godewa masu tallafawa wannan a shiri ko da wani lokaci, kamar ita Fadimatu Sani da take unguwar Sheka a Baranda, da ta zo ta kawo mana a wannan gwagwaba gudunmawa ta kaya cikin buhu, da wadda ta zo ta kawo mana naira 500 kafa da kafa, da kuma Alhaji Gamba Alkali da mahaifiyarsa. Ubangiji Allah ya ƙara girma ija kwana. Muna godiya gare ki Hajiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Da kuma ita hukumar gudanarwa ta Guarantee Radio, duk da muna kiran waɗanda za su ɗauki nauyi idan mun samu A ɗauki nauyin wannan shiri ko a kawo mana wani abu da ya shafi marayu na tallafawa ko na talla a cikin shirin. Duk muna nan muna jira, kuma ba ma fasa a faɗa muku ko da wani lokaci muna jiran mu ji daga gare ku. Mune muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya nuna mana wani makon. A madadin mai tace mana shirin, Amina Dogarai, ke muku fatan alkhairi.
Ya tara, ka dubi can tasa, duka wannan ai ya tara, to sannan wani ba shi da kaya, to duka Allah na ƙaunar ku. Wani Allah sarki iko. Wani ya yi makaranta malam, da ya yi makaranta tasa. Da farko in ka gane, ya yi sakandare ne nan, ya yi middle ya ƙare, ya je har university, ya sauka Amerika da Rasha, duk neman ilimi ya kai shi. Ya zo gida ya zauna, to sannan wani ba shi da bairo, to duka Allah na ƙaunar ku. Tunda Allah shi ya yi wancan, sannan Allah shi ya yi wannan. Allah ya san wannan, sannan Allah ya san wannan. To duka Allah na ƙaunar ku, duka nan dai ba bambanci.